الحمد لله رب العالمين. الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد. حمدا كثيرا لربي دائما أبدا في السر والجهر في الدارين مسترد. ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعد وأهل بيت النبي والآل قاطبة والتابعين الأولى للدين هم عضد والرسل أجمعهم والتابعين لهم من غير أن يعدلوا عما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد. وأحمد الله منه العون والرشد. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina isar da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa gare ku, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 1 ga watan Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda da rahama shi da izinin shi da yardan shi da ƙaddarawan shi ya tara mu a cikin wannan waje mai albarka domin tunatar da junanmu abin da ya shahi lokutanmu masu amfani. Allah ta'ala ya sanya ma wannan haɗuwa ta mu albarka. Ɗan uwa, kamar yadda malam ya bayani cewa lokacin ɗan guntu ne, kuma malam ya gabatar da wasu sashe na bayanai daga cikin bayanan da wato na shirye zan gabatar. Don haka ba sai na dawo a kansu ba, na maimaita. In akwai abin da zan daɗa akan bayanin malam na ɓangaren ɓata lokaci, kuma ɓata lokaci shine babban shishike cikin kurakuran da ake aikatawa a cikin lokacin hutu. Domin duk abin da za a zana to yana da alaƙa da ɓata lokaci da rashin kula da lokaci da rashin kimanta shi da rashin darata shi da rashin sanin mahimmancin shi. Yan uwa musulmi, lokaci ga musulmi ya kamata a ce musulmi gare shi ne za a koyi iya tsare lokaci da iya girmama lokaci. Yana cikin abin da yake nuna cewa mu musulmi rayuwar ma gaba ɗaya ba mu san mahimmancin lokaci ba. Kan yanzu ko da alkawari aka yi koren debu akan wani abu, sai kaga mutane sun saba. Yana da wahala yanzu a ce za a yi wani abu a sa lokaci daidai lokacin yana yi a fara, saboda yanda muka riga muka saba da wasa da lokaci. To alhali kuma wannan karatu ne wanda ya kamata a ce an koye shi ga musulmai. Mu a tarihin musulunci muke da jama'ar da saboda tsananin ba su son wasa da lokaci, cin abinci ma sun lissafa ya cikin ɓata lokaci. Akwai wanda shi a rayuwar shi da yana tunanin ya amfani da lokacin shi, ƙarshe tunanin ya za da lamarin cin abinci. Cin abinci akwai ɓata lokaci cikin shi. Sau uku a yini sai ka zo ka ci minti 15 ko minti 10 zaune kana taɓata ba abin da ka yi. Wasu daga cikin wato malumanmu na musulunci sai suka zaɓa ma kansu cin abincin ma za su rage mai adadi saboda kasu ɓata lokaci. Ka karanta kissa Imamun Nawawi da tarihin shi kaji. Imamun Nawawi sau guda yake cin abinci a rayuwar shi. In ya ci abinci bayan isha'i kuma sai gobe in wata bayan isha'i ya ƙara kewayewa, saboda kar su ɓata lokacinsu. Cikin waɗanda suka san mahimmancin lokaci a tarihin musulunci akwai wanda shi kuma sai ya fahimci cikin abubuwan da ke ɓata lokaci akwai shiga ban ɗaki. Ya ce wai shi ya za da matsalan makewaya, kuma dole sai an shiga. Kai ɗan adam ne, dole sai ka shiga, akwai buƙatoci daban-daban, amma an shiga kuma akwai canya lokaci. Ƙarshe sai ya makan shi tsari, dirar da buƙata ta kama shi dole sai ya shiga ban ɗaki, to zai sa wani almajirin shi ya tsaye bakin ƙofa da littafi ya ɗora karanta mai, yana saurare yana ji, ya san dai lokacin shi bai je banza ba. Haka ya tsara ma kanshi shi in dai buƙata ko wanka ko bayan gari ko bawali ya sa dole sai ya shiga ban ɗaki, to wannan lokacin ba zai ɓata shi ba ga banza. A cikin wato musulmai ne ke da kwai mutumin da yana bincike akan ilimi, lokacin cin abincin shi yayi na rana bai ci ba, na dare bai ci ba, matar shi ta shirya mai abinci ta kawo, ƙarshe ita ta ɗora ɗokar abincin tana ba shi ga baki. Ɗan uwa musulmi, ana zance, amma yanzu saboda ma tsabar jahilci da kuma yin watsi da karatun namu na musulunci, ana zancen lokaci suka ji mutum yana buga misali ga bature, ai bature ba na kawo bature yake. Bature ne wanda ya san kimar lokaci da darajar lokaci. Bature shine wanda yake tsare lokaci. To amma kaddara da gaske ne bature yana tsare lokaci, me yasa bature yake tsare lokaci? Kawai saboda kafircin shi ne ya cilasta shi ya tsare lokaci. Saboda shi kafiri ne, bai yarda da Allah ba. Don haka in ka canye mai lokaci yake kama wata asara wadda ba ta da madadi.
Kai kuma musulmi sai a cuce ka a can yi ma lokaci awa guda a ce ya haƙuri haba dan Allah. Ka san Allah sai kai haƙuri saboda shi aka ce kai. Shi kuma ka ce mai haka nan. Wani bature ya yi randebu da matar shi, afuwan, ya yi randebu da budurwan shi su haɗu wani lokaci, sai ta ƙara awa guda akan lokacin da ya bata. Da ya ji kunci da baƙin ciki, tana zuwa ya ɗauko bindiga ya ɗirka mata ga kai, ya halbe ta. Ta canye mai awa guda, kuma ya san babu madadi, bai yarda da Allah ba balle ya tunanin lahira ko a ce mai haƙuri ba wannan. Saboda haka ko da masu suna tsare lokaci, to tsabar kafircin su ne ya cilasta ta dole su yi haka. Amma kai musulmi, kai ne ya kamata a ce kana da babban misali. Mu hane musulmi wanda ibadojinmu gaba ɗaya Allah ya tsara mamu su tare da lokaci. Har wani zai zo kan yanzu sallah azhar kan lokaci za ka yi ta ko ba kan lokaci ba? Allah ya gaya lokacin da yake so ka yi. La'asar ya gaya lokacin da yake so ka yi. Magariba, isha'i, asuba, duka ya gaya lokaci. In kai ba lokacin da ya sanya ka ba, ba su. Yanzu ka kaddara wani musulmi kawai da gangan lokacin azahar ya yi sai ya ƙi, ya ƙiya, sai lokacin da ya ga dama ko bayan sati ɗaya haka misali, kawai sai ya ce kai ban yi azahar ba nan da sati ko ina ƙyale ta, ba uzuri ba ta, kawai da gangan sai ya ɗauko sahani ya arwalla bucil bucil ya bubbuga, ya yi sallah ko ta yi kuma. To akwai malaman da suke ganin in dai mutum ya bar sallah da gangan kawai ba sai ya yi ba, domin wannan ya rena Allah. Ba sai ka yi ba kawai, ai da gangan babu wani uzuri, babu wani uzuri, babu wata larura. Allah ya tsara ma ga lokacin da yake so ka yi sai ka kiya, sai lokacin da kai kake so ka ga dama sannan ka zo ka yi, to kai ba sai ka yi ba. In kuma kai suna ganin kawai ka motsa jikinka ne. Wasu masu wanda suka yi rangwame su ne suka ce ka yi amma ka haɗa da tuba da istighfari. Kai ta tuba, Allah ya ga dama sai ya hima ya karɓa, amma su ma sun yarda kuskure ne mai girma. To dukkanin in ka ɗauki azumi, in ka ɗauki zakka, in ka ɗauki hajji, in ka ɗauki ibadunmu kaf, tare da lokaci Allah ya tsara su. Ashe ya kamata a ce musulmi ya fi kowa sanin mahimmancin lokaci da ƙimar lokaci. Yau azumi na Ramadan, idan watan Ramadan ya zo sai ka ƙi, kai sake sai da ya wuce sai ka ce kai ban yi azumi ba wata ɗaya cir kuma ni musulmi ne, sai ka fara yayi babu uzuri babu komi, kawai daga kanka ki. Saboda mi? Saboda a koya ma kai musulmi tare da lokaci al'amuranka suke tahiya. In ka ɓata lokaci to ka ɓata wani kaso na rayuwanka wanda ba lalle ba ne ka samu damar yin ratrafa jikin shi. Saboda haka shi azumi kan lokaci Allah ya tsara shi, kuma lokacin nan wanda ya tsara shi yake so ka yi. In ka kiya sai lokacin da kake so to ba su. Inda zaka gano lokaci muhimmanci gare shi, kuma in baka yi abin da ya dace ba a cikin shi ya wuce akwai matsala. Ka ɗauki example ga uwarka, ba zagi ba ne kuma. Kawai sai uwarka ta ce wane miƙo mana sahani, kaga idan ƙaramin aiki ne ko ba dogo ba, banni sahanin nan, ka ji ka fahimta, kawai ka ƙyale ta ka shafa da ita, tana kallon ka ka ƙyale. Sai bayan sati ɗaya da yin magana sai ka je ka ɗauko sahani sai ka kawo mata, mammaga sahanin na wanda kuka ce in miƙo muku tun nan da sati guda. Dan girman Allah yanzu miƙo sahanin shi da kanshi ya zama iskanci ko bai zama ba? Shi da kanshi ya ma zama renin hankali da izgili da iskanci da shegantaka da rashin girmamawa. Saboda mi? Saboda lokacin da ta saka ka ƙiya, kuma ka ji kuma ka gane kuma ka ƙiya sai lokacin da ka ga dama. To walillahi almasalul a'la. Naga idan ubangijin ka ne ya maka umarni sai ka kiya sai lokacin da ka ga dama. Saboda haka lokaci mu musulmi mu ne ya dace a ce mun hi kowa sanin kimar lokaci, mun hi kowa tsare lokaci, ba mu yarda a mamu wasa da ko minti ɗaya ne. Don haka lalle tushen matsala, tushen ɓanna, tushen kure a cikin lokacin vakansi shine yin watsi da lokaci. Kawai mutum wato bai damu ba, kawai ɗan tunkiya gashi nan kawai sake sakaka ba wani iyaka, abin da ya ga dama zai yi, yana taƙe wani ma wallahi babu ma tsari kwata-kwata, zai zo waje aza kujera ta ƙyabce ƙyabce, in rana ta gusa shi ma ya gusa, in inuwa ta gusa shi ma ya gusa, bakin ta kenan wurin. To kaga wannan kai ranar da kake jira ta faɗi, ai ka riga ta faɗuwa. Daga cikin abubuwan da mutane suke aikatawa na kurakurai a cikin vacance, lokacin hutu, akwai waɗanda suke cika dare cikin matasa. Da an ce an shiga vacances, to lokacin cika daren matasa da ihu cikin unguwa da hana mutane kwana.
Da in ana école mutane na samu suna kwana bakin gwargwado, amma da an ce an shiga vacances, to an sako su Ziko da su Kojo da su Kebi. Yanzu shikenan za su zo su tattaru cikin unguwa, su halhaɗu, su aza kujeru kamar da malam ya faɗi, tika-tikan kujerun nan da aski kamar gammo bisa kai ko daga dai sun laya suna kallon juna. Shikenan wani lokaci su cikin 12n dare marecen kura. Lokacin da 12n dare, lokacin za a nemo wani ginjime man radio ko wata tiƙeƙiyar baful, a sanya wani abu kamar daga bayan duniya aka zo da shi. Tana yiwa zagin shi ma ne ake a cikin waƙar, shi kuma yana gilgarka, ana kai ka sani sakaran banza, ka zaɓi musulunci. Shi kuma dibi yake waƙa ce. Da za a tarjama, akwai waƙoƙin da zagi ne ko? Wallahi akwai waƙoƙin da zagi ne suke kai, akwai ma wanda musulunci ma ake zagi ciki. Amma sai ka samu ɗan musulmi ya je ya nemo, kuma ko shi nuwanci ne sai ya riƙe haka kawai zaka ji shi yana albabu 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 ce bo, albabu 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 ce bo. Yar da ce me ake cewa oho, shi ne mashi ne ake zagin shi ne ake wulaƙanta shi ne, shi bai damu ba. Don haka zai zo ya cika dare. To in ya cika dare kuma kai ka bar zancen sallah asuba, ka san dai ba wannan zancen ba ne ba. Ba zancen sallah asuba ba ne, sallah asuba ba ma ta cikin lissafin shi. Akwai wanda in ana mai zancen sallah asuba mamaki yake, wai dole ma ne sai an samu sallah asuba. To akwai matasan da su in cikin vacances ne dama cika dare ce suka samu, amma in ba cikin vacances ba ne, to wannan lokaci ne wanda za su yi amfani da shi wajen leçon, za su yi amfani da shi wajen exo, za su yi amfani da shi wajen wasu ababe daban wanda suke da alaƙa, saboda su sun san ciwon kansu. Amma da an ce an shiga vacances, wannan mutanen kirki ne yake gai. Dan su ɗiyan banzan ba ma a maganarsu. Su ko ana cikin école dama cikon table ne su. In sun je in mai sai na expliquer leçon kawai haɓa shi suke kallo tana moci. In kuma mai geme ne gemen shi suke kallo ko tankiyan shi. Amma ba su gane komi. Mushe in ya wato alhudu-hudu ilimi da iya kwatantawa, idan shi ne fuwan na ƙarshe wajen pédagogie da kwatanta, Allah ba su ganewa, kawai ƙunƙu yake. In ya zo ya zauna kawai shi kenan. A yi ta yi, a yi ta yi, shi dai ba da shi ba, ba abin da yake fahimta. In an tashi shi ma kakkaɓa duwawun shi ya bi mutane a tafi. Kaga shi wannan tun ma lokacin da ake école kin shi kason shi da rabon shi cikin école kawai gomin duwawu. Ya yi zuwa duwawu, ya yi kanta duwawu, ya tashi ya bi jama'a, babu abin da ya gano. Amma in ka ji an mari mushe shi ne. In ka ji an yi ma mushe iskanci shi ne. To irin wa'annan wa'anda su ba ta su ake ba. Wannan ɗiyan da suna kulawa da bokon, suna ba ta mahimmanci, to su ne wanda in vacances ta zo kuma sai su zama ƙunƙaye ga mutane, sai su zama duci, su zama nauyi ga al'umma. Yanzu wai su sun rasa na yi, saboda uwayensu, kamar yadda Malam Ismail ya faɗi ne da farko, ba su damu ba da mi, ba su damu ba da musulunci, su dai muna musulmai ne kawai. Amma in ka tambaye shi wai bayan sallah da kake zuwa ka yi wani bi raka'a uku ta wuce ka, wani bi huɗu, wani bi ka yi sauté, wani bi ka yi raté, wani bi ka yi manqué, bayan wannan, bayan waɗannan wai mi kake wanda yake tabbatar da kai musulmi ne? Bai sani ba. Bai iya faɗin wani misali ko wani abu wanda yake nuna shi musulmi ne. Sai in Ramadana ya zo sai ya tuno da kyau, ashe ni musulmi ne. Zai ɗauki tafi ya tai sahaba, ya ɗora bin su Malam Ismail. Lokacin ya tuno ashe shi musulmi ne, yanzu watan musulmai ya shigo ko? In Ramadana ya wuce shi kenan Allah ya wuce ko, tunda Ramadana shi ne Allahn shi. Wannan kuskure ne, cika dare. Cika dare da matasa suke, ya kamata su saman ma kansu madadi ko kuma iyayen su sama masu madadi. Wannan cika daren kuma cikin shi akwai cutarwa. A sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da karantarwar shi, da wuri ake kwana. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya kyamanci yin hira bayan sallar isha'i. Makaruhi ne ka ɗora hira da tattaunawa bayan sallar isha'i. Wannan kuma ana zancen tattaunawa da hira wadda asalin ta halal ne. Amma in wadda dama ko can haram ce, to ita ba sai bayan isha'i ba, kullum ma haram ce. In kuma wadda dama ko can an hana, to kullum ma an hana. Hirar da take makaruhi bayan sallar isha'i ita ce hira ta halal wadda ba zunubi cikin ta, ba sabon Allah. Ya halatta ka yi ta, to an kyamanci ka yi ta bayan sallar isha'i.
Wadda ba a kyamanci ka yi ba bayan sallar isha'i, wadda ta shahi fiqihu ko karatun hadisi ko karatun alkur'ani ko bibi ka wani ilimi ko wani karatu, ko baƙo ya zo ka tarbe shi, ka karrama shi, ka hira da shi, wannan duka daidai ne. Amma hira ta ba gaida ba shay'in, in ka yi ta to ka saba wa karantarwa annabi. A tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma rayuwar shi da sauran mabiyan shi. Kai, Umar bin al-Khattab, wato wasu asaru sun nuna cewa Umar bin al-Khattab jibgan mutane yake akan haka. Yana yawo, in ya ga mutane sun haɗu bayan sallar isha'i, sai ya kwakkwamce, sai ce, "Kai, hira cikin dare bayan sallar isha'i, ku tashi, ku tashi." Domin mi? Domin musulmi ba rago ba ne, musulmi ba kunku ba ne, yana da tsari, ya san abin da yake. In dare farkon dare ka kwanta, to insha Allah zaka tashi da wuri. Kuma tashin nan da wuri akwai alkhairori. Kai, ko ɗan kasuwa ne kai, in ka kwanta da wuri ka tashi da sassahe, albishirinka, in dai ka yi sabko wajen kasuwancinka, kana cikin wanda Annabi Muhammad ya ma addu'a. Amma kaga irin 'yan kasuwan nan namu ragaye, wanda wai shi ya yi arziki, don haka in ya je ya bishin huɗa ya leme, sai ƙarfe 10, ƙarfe 11 sai ga ya taso yana tsoki kamar jaɓa, wai ya zo ya buɗe shago. Lokacin da wani haya ci riban miliyan 1, wani har ya yi abin da ya shi daidai lokacin, wai shi ɗan kasuwa ne, shi ba talaka ba ne, ba miskini ba ne. Yau ai ka ƙwari kanka. Manzon Allah ya ce, "Ya Allah, ka sanya ma al'umma ta albarka a cikin sammakonsu." Don haka in kai sabko ka samu albarka addu'a Annabi Muhammad sallallahu. Kuma wallahi wannan albarka ba ta faɗuwa bana. Sai kaga ko ɗan kasuwa ne da harka su iri ɗaya, amma wanga yana kumo sabko, wanga kuma sai ta hance. Ka bibiye su da kyau ka gani, ka zuba masu ido, insha Allah ta'ala sai ka ga wannan mai tsayawa sai ta hance, ƙarshe ta hance da shi. Shi kuma wannan mai kumo sabko sai ka ga al'amuran shi sun hi ci gaba, sun hi bunƙasa, al'amuran sun tafiya da kyau, saboda maganar manzo Allah sallallahu ba ta faɗuwa. To kaga in baka kwanta da wuri ba, yaushe zaka samu wannan damai ta kayo sabko? Ko mi kake yi, aikin hannu ne kake, kasuwanci ne, in dai zaka yi sabko sai kaga wannan albarkai, domin manzon Allah ne ya addu'a. To balle wanda yake karatu, ya tashi da sassahe karatu. Ka san akwai ƴan lakwal wanda ba su san ma lokacin leson ba. Wani bi sai lokacin da kai yayi zahi ya zo ya ta ƙoƙarin le sappa kasaffe, le babatu, le detosu, le kaza kaza, wai ƙoƙarin sha ba ya shiga. Wallahi kai baka huta ba, kuma kai baka riƙe ba, saboda jahilci. Lokacin da ya dace ma a yi leson bai sani ba. Haka tana yiwa lokacin zahin ƙwaƙwalwa ne yake ɗaukaka kayan shi. Ya za a ka hardace? Ba ya hardatuwa, ai komi da lokacin shi. Saboda haka wato cika dare da kuma mutum ya zama bai da, kamar an ce hutu, don haka sai ya huce daga hutu. Kasan wasu daga hutu suke hucewa dama. Shi yasa ɗalibai na gaske su ba su da hutu, kullum lokacin karatunsu ne. Yanzu misali, kai a ce abin da kake karantawa a cikin bokonka HDN ne, kai kana karanta injiniyanci ne, ya kamata a ce kana da hutu, baka ga ka zama ƙwararren injiniya ba? Ko kuma kana tunanin wannan leson kin da ake maka a école, a cikin classe, ita kaɗai ce za ta baka damar ka zama ƙwararren injiniya? Wallahi ba gaskiya ba ne. Duk mutumin da ka ga ya yi fice cikin ɓangaren da yake karatu, ya yi zarra, to ka je ka bincika. Ko Bahaushe cewa da ka ji wani ba banza ba. Ka je ka bincika ka ji in yana wasa da zuwa bibliothèque. Ka je ka bincika ka ji in yana wasa da recherche cikin duk abin da yake da alaƙa da karatun shi. Bai wasa da bincike. Bare irin wannan zamanin namu wanda ilimin muka suka bubbugo, ya kamata in kai injiniya ne, to a ce salular ka cike take da abubuwan da suke da alaƙa da karatun ka, libururruka, bidiyoyika wanda za su taimake ka wajen injiniyancinka. Duk abu da an buɗe salular ka, ba ma ko yadda ta kai, sai an ce, "Kai, wani injiniya ya yadda salula," saboda da an diba za a ga dukkanin abubuwan da suke da alaƙa da ɓangaren ka ne. In likita yadda salula, ya kamata da ka ɗauka ka gano wannan salular ta wani likita ne. Idan malami na addini musulunci yadda salula, ka ɗauka ka gano wannan salulai ta wani malami ne ko ta wani almajiri ce. Amma yanzu haka nan ne, wallahi wani ustazu in yadda salula, sai kai dibin salula ziko ce in ka ɗauka. Wallahi nake faɗa maku, akwai ustazin da in yadda salula ka ɗauka, kwata-kwata ba za bai zo ma a kai cewa wai wannan wani ne wanda yake da alaƙa da ilimi na addini, balle ma a ce ustazu ne shine ya yadda wannan salulai. Saboda me? Saboda abubuwan da ke cikin ta ba su da alaƙa da shi. To.
To aika kyan musulmi mai hankali mai basira ya zama wannan salulai tana taimakon shi. In dai ka riƙe salula ba ta taimakon ka a wajen ɓangaren ka, in ɗan kasuwa ne a wajen kasuwancinka, in almajiri ne a wajen almajirancinka, in mai aikin hannu ne a wajen aikin hannunka, in dai ba ta taimakon ka, to kai ma salula ne. Salula ne, ya riƙe salula. Daga cikin abubuwan da mutane suke yi na ɓata lokaci da canye shi da kuma kurakurai a cikin vacance wanda suke amfani da shi shine, ka san vacance mu yanzu a wajenmu nan wurin shine yawanci lokacin aure ko? To cikin wannan sabgogin na aure yanzu ɓangaren mata akwai wadda ba ta da ɓir sai ta tusa. In dai aka ce ma vacances ya shiga, to yau tana gidan su wance ana taya ta kumshi, gobe tana gidan su wance, wai duk abokaninta wanda aka sa lalle za a masa aure, ita saboda bartaya da shiririta duka kansa za ta ƙare vacances. Tun da amare ke da kwai, yau amarya wance a bikiyan mu ce za a mata aure, ita ba a sa rana yi mata aure ba. Da haka ita sai dai mi, sai dai bin titi da bin sauran abokai. Nan ne ita shiriritarta da lokacinta zai ƙare. To shi kuma auratayyan da ake cikin vacance, don Allah me yasa aure sai cikin vacance ake? Me yasa sunna ce yin aure sai cikin vacance? Duk wanda ya isa aure kuma ya samu miji, mace ta samu miji ko kuma saurayi ya samu budurwa, kawai a aure. Ko ana cikin école ba a yin aure ne? Ana yi. Ana yin aure kowane lokaci. Saboda haka babu buƙatar cewa sai cikin vacance. Ko ba a haɗa aure da karatu, ka san akwai masu wannan ƙwaƙwalwa cewa suke ai ba a haɗa aure da karatu. In ji wa? Wataƙila ma lokacin karatun zai shiga. Ana haɗawa kuma ya haɗu tsaf. To in ba a haɗa aure da karatun boko, sai zina ake haɗawa da kwartanci da karatun boko. Shi aure ba a haɗa shi. Yanzu wa'annan kaga mutum tiƙeƙe baligi mai sha'awa da sha'awan shi, amma wai ya zo tabul ɗaya da shi da wata budurwa sun yi zaune, wai kuma tabulo ke kallo. An yaka tabulo kake kallo? Wallahi ba gaskiya ba ne. Wai kaga wai bai damu bai tabulo ke kallo, ita ma tabulo take kallo. Eh, wai sibir suke. A'a, akwai dai abin da kuke. To irin wannan kan na waɗanda suke shiririta da ɓata lokacinsu wajen harkar bukukuwa da harkar wato ɓangaren 'yan mata yana cikin kurakurai waɗanda suke aikatawa a cikin rayuwarsu in vacances ta zo. Ya kamata kowace ɗiyan musulmi ta fahimci cewa in vacances ya zo yanzu dama ce ta samu. Da can wato SVT da maths da sauran Faransai da abin da ya shahi duk waɗannan ababen sun hana ta ta samu shakat ta karanta littafin Allah mai tsarki, ta karanta Alƙur'ani. To yanzu dama ce ta samu. Ɗan musulmi ba ya karatun addinin shi, ɗan musulmi ba ya karatun addini, an taɓa musulmi babu karatun musulunci, yaya za kai kai musulunci ba karance shi ba? Kuma yanzu in ya zama na rayuwa ta kai mu lokacin da abun baya haɗuwa bi, ka san akwai masu cewa ba a haɗa gudu da susan menene? Eh, wai ba a gudu ana susa baya. To in dai ba a haɗa biyu, tsakani da Allah wane ya kamata a yi? Sai a yi wanda saboda shi aka halice mu. In dai bi ba su haɗuwa da gaske ne kuma ba su haɗuwa, balle ma ƙarya ce kuma shawarar shaiɗan ne, ba bi ba ko 10 suna haɗuwa. Kaji mutum yana ai ba a haɗa. Akwai wani bawan Allah a cikin unguwar Makwai. Shi kamar yadda malam ya faɗi cewa akwai wanda ba su damu ba da su kai 'ya'yansu makarantar Islamiyya, to shi yana ciki. Kwata-kwata baya cikin lissafin shi a ce wai ɗan shi wanda ya hawa kai shi makaranta ya karanci addini, a boko ya kai shi. To da ya kai shi ma bokon, sai wata rana ya dawo daga wajen aiki kawai sai ya tarda wani a cikin mutanen unguwar yana koya ma ɗan shi baƙaƙe alifin ba'un. Kamar an kunna mai wuta, ran shi ya ɓace, huskan shi ta yi ta murtuƙe, ya zuba bala'i da tsiya da rashin mutunci, ya ɗage hancin shi sama, ya ce mai sa ka na yi, ni na sa ka, ni ba na san da wannan ba kuma na ƙyale shi. Ba wani san a raba mana hankalin ɗa biyu. Wallahi yayi ta faɗa, ya ta bala'i, sai da aka ɗora da daɓa shi ana yi haƙuri. An mai laifi saboda ana karantar da ɗan shi yanda ka san ɗan ba ma guje ko? Yanda ka san ɗan ba ma guje. Aka ce ɗan ba ma guje wai ya wanke hannu zai cin abinci.
Sai ɗan uwan shi ya ce, "Kai, kai, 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 a tsawata, a tsawata, in aka yi wasa zuwa gaba ma Allah zai ciwa." Tunda ya fara wanke hannu, zuwa gaba aka yi wasa, aka yi wasa zuwa gaba cewa Allah zai yi. Saboda haka a tsawata. To haka nan ne shi ma wannan kenan aka yi wasa yanzu tunda har an fara koya mai alifin bawun, yana gudun zuwa gaba a ce Qur'ani ma za a koya mashi. Shi kuma bai shirya ɗiyan shi domin haka nan ba. Kai, akwai fa asara fa. Wallahi akwai asara dan girman Allah in ya zamana mu duniyan nan an kawo mu kawai saboda bautar Allah. Duk wani abu wanda ba bautar Allah ba, kawai wasu nafilfili da wasu ababe yan tanyo. Kai dole ma ne duk abin da zaka yi zama yana tanya ka wajen yin abin da saboda shi aka halice ka. Imam Nawawi a muqaddiman shi cikin Riyadus Salihin, bayan ya gama bayanin abin da yasa aka halicci dan Adam, sai ya ce min, ya ce idan ya zamana an halice mu ne saboda abin da na faɗi da kuma abin da na ambata, to fa haqqa alal mukallaf an yazhaba bi nafsihi madhhab al akhyar. Ya zama tilas akan duk wani baligi mai hankali ya zaɓar ma kanshi hanya daga cikin hanyoyin zaɓaɓɓun bayan Allah shi ma shiga. Yana cikin wato kurakurai waɗanda muke tabkawa a lokacin vacance. Wani kawai kwana yake sha. Wallahi da akwai ma wanda zai ce ma da kwana sai da ƙarhe 9 nake tashi, amma duk in an shiga vacances to sai 11 yake tashi da kwana. Wato shi lokacin kwana ne aka ƙara mashi, sai ka ce kasa. To wannan ma kuskure ne, bayewa rayuwarka gaba ɗaya ka ba da ta wajen kwana. Kamar yadda wasu suke horon azumi ko, in azumi ya zo kura ta zo, tun kamin ya zo suke ma junansu mugun albashir, tau tau tau, Ramadanu sauran kwana 6. To in ya zo yanzu ya za a horar da shi? Sai a mai ukuba da kwana. Haka sai a yi ta haɗa shi da kwana. Yanzu mun san maganin Ramadan, aka fara kwana, ya ga ya farka kawai sallah ce ya tashi yayi, yana yi kuma sai ya koma tisa. Wasu kuma sai su mai ukuba da mi? Da kalle kalle, kalle kallen fina-finai, série. Yana da wani série wanda awa ba a san iya ka san wani serin ba a san ƙarshen shi ba, to shi sai ya ga ƙarshen shi saboda ƙoƙari. Ya ce ya kalli na 11, don haka yana neman na 12. Don Allah Hashimu, ina za ka samu man na 12? Wallahi iya na 11 na tsaya, so nake in ida. To wani lokutan vacances cikin 'ya'yan musulmi akwai waɗanda suke ɓata su, suke ɓannata su a wajen kalle-kalle, kalle-kallen fina-finai da kalle-kallen série da kalle-kallen tashoshi. Sai ka ji wai duk tsarin da ake cikin tashoshin duniya shi yana bibiya. Kuma sai ka tarda cikin tashoshin nan ba wannan tashoshin bane waɗanda suke ba da mahimmanci wajen karantar da addini. Su wannan ba su da mabiya. A su Arewa ne wanda suke Daɗin Kowa da Kwana 90, waɗanda suke wane ne da wane ne, tsarurruka daban-daban, ko ɗaya bai barin shi, ko ɗaya ba ya barin shi, duka sai yayi. Irin wannan shirye-shiryen da Arewa take yi, na samu labarin akwai madanni waɗanda suke zuwa ƙauyuka an sanya man, amma duk lokacin da suka san ana yin wannan sai sun yi ƙoƙarin télécharger. Kaga ko nan ai akwai aiki. Ba su sun riga sun samu kansu kawai wannan tsarin bai wuce su. Da haka in an yi ba da su ba sai sun sabke sun kalla. Da irin masu sauraren Kafar Mai Gida da dandalin soyayyan nan, su wannan abin ba ya wuce su har abada, saboda ibada ce wadda in sun yi rati akwai matsala, ba su san iya zunubin da za a rubuta masu ba. Don haka suke tsarewa. Wasbiru ala alihatikum. Yana cikin kurakurai manya wanda muke aikatawa a cikin vacances, wato yin watsi da 'ya'ya barkatai. Wannan kuskure ne ɓangaren iyaye. Akwai wanda shi ɗan shi in ka ga yana tattalin shi da kula da shi, to ana école ne ko? Don kusan yanda wai bokon nan ta shiga ranmu, wallahi tahi wannan bokon tana buƙatar a dawo a tsarkake ta, ta zama tsarkakakken boko. Amma in ba haka ba akwai matsala. Akwai uwaye waɗanda in lokacin da ake école ne, lokacin boko, to su da kansu suna samun sallah asuba albarkacin boko, saboda suna da 'ya'ya masu zuwa jardin d'enfants. Don haka tun da asuba za ta tashi, wannan uwa saboda ƙoƙari, duk irin yadda ake sura sanyi bai hana ta tashi ta aza ruwan zafi, saboda za ta mawa Awal wanka. Ya ta jardin d'enfants. In ta tashi da sassafe ta mai wanka da kyau, ta wanke shi fes, ta shafa mai mai, to shikenan za ka ga yaron yana walƙiya, an mutunta shi. Lokacin sai ta samu sallah asuba saboda da wuri ta tashi, shi ma uban sai ya tashi.
Yana yaƙin azamai ruwan zahi. Dodo kenan. Shikenan za a shirya shi tsaf kan lokaci ya tafi. Amma aka ce an shigo vacances, to da uwai da uban sai sun ɗora ratan sallah asuba, ko kuma in suna da imani sai 9 na sahe su. Wasu kuma sai yanda Allah yi. Wallahi akwai madanni da mushanni waɗanda su da kansu yana cikin kurakuransu a cikin vacances ba su samun sallah asuba. Ba su samu. Amma a lokutan da ba lokutan vacances ba, kai yanzu tsakaninka da Allah, har sai an zo, har sai wani ya zo ya ce ma kai zakka ne. Ya kamata a ce ka gane. In ana école, ka samu sallah asuba saboda kana girmama aikinka. Mushe ne kai, zaka je kan lokaci, baka san retard, faɗa ma kake da masu retard. Don haka zaka tashi tun da asuba kai sallah da wuri. Amma da an ce an shiga vacances, to ita ma sallah ka je vacances ko? Ita ma sallah ka je vacances, sai ga bai ma halkawa sai ƙarfe 9 na sahe ko 10 na sahe, wa'annan lokutan ne yake halkawa. To ɓangaren iyaye akwai waɗanda haka suke, in ana école suna samun kiyaye wannan, in ba ai sannan kuma da an ce an je vacances, to wannan 'ya'yan da suke ma wannan kulawai da wannan tsarin na a tashi da sahe aiwaye, su ma sun sake su yanda ka san in aka ce an shiga vacances, to yanda ka san ƙauyukan da ake a sako a sako. A ƙauyen aka ce a sako a sako, ka ga wata tunkiya ta shawo kwana, wani bunsuru ya taho da ƙarfi, wani ya zo ya gibji wani. Haka za ka ga su ma wai kawai an saki ɗiya shi kenan, an sake su ba tsari, kowa ya je abin da ya ga dama. To masu hankali, masu dubara, masu wayo, su ne waɗanda suke tura 'ya'yansu su je vacances. Me yasa na ce masu hankali? Saboda su da sauƙi-sauƙi, wai masu ɗan sauƙi-sauƙin ne. To wallahi a nan Maraɗi, kun ji na muku rantsuwa, duk mutumin da vacances take zuwa ya ce ma ɗan shi ya ba shi damar ya je ya yi vacances na wata guda ko wata 2, to wannan mutumin yana cikin waɗanda suna buƙatar lissafi. Anya kau hankalin shi cikakke ne? Ɗanka ka ce ka ba shi dama ya je ya vacances gaba ɗaya wani wuri, kuma can inda za ya tahiya babu ruwanka wai yana zuwa makaranta ko bai zuwa. Nan fa makarantunmu na Maraɗi yanzu, makarantunmu na nan Maraɗi yanzu ba su da lokacin da suke samun damar yin karatu sai vacances. Wallahi akwai makarantun da rihe su ake, sai vacances ake buɗawa. Ina tabbatar ma da wannan. Akwai kuma waɗanda a sati sau guda ake buɗa su. Yaushe? Ran dimanche. Ran nan ne kaɗai ake buɗa su. Saboda mi? Lundi ‘ya'yan musulmi sun tahi école, mardi sun tahi, mercredi sun tahi, jeudi sun tahi, vendredi sun tahi, samedi sun tahi, sai dimanche kaɗai ko? Sai dimanche kaɗai. Ai shi yasa nake jin baƙin cikin mushannin da ke rattrapage da masu cours de renforcement. Gani nake kamar azzalumai ne, duk da na san wasu ba da manufar cuta suke yi ba, da manufa mai kyau suke, amma dai ya kamata su waye, su san da cewa 'ya'yan musulmi suna da buƙatar karantar addininsu. Ya zama na a sati kaf ɗan musulmi baya da lokacin da zai je makaranta ya karanci addini, sai ran dimanche kaɗai, kuma kai shi kenan sai dimanche ɗin sai ka zo ka ce ka shirya masa cours de rattrapage. Ai kai ne rattrapage. Kai lokacin da aka baka ƴarkinka kai wannan cours kin, mi ka je yi? Wataƙila wani mushen cin amana ne. Ya tai wajen wata buga-buga ko wajen wata hada-hada ko wajen wata haraka tashi. Wannan cin amana ne yayi. Ya saki aikin nashi na ainihi ya je wajen wani abu daban, kuma daga baya kuma ya zo ya danne 'ya'yan musulmi ya ce, "To zan maka cours de renforcement ko zan maka cours de rattrapage." Cours de renforcement bai da amfani, kuma wata renforcement ake. Me renforcement? Ba ƙarin ƙarfi ba? Suna ƙara ƙarfin. Yanzu wanda aka ce shi ne ke zuwa premier a école, zai ga in an rubuta sunayensu da kyar yake iya karanta nashi. Wa an huddo madanni wanda za shi yi enseignement su karantar a ƙauyuka, sai wata madan ta ce bata ga sunanta ba. Sai shi directeur Oreji ce, "Je ki ba nuri kawai." Ya kore ta, ya watsa ta. Da ya watsa ta, sai ta je ta kirawo wani wanta. Ko da ya zo sai ya sallama, ya kwankwasa. Ya ce, "Wance bata ga sunanta ba kuma, wato kaza kaza," ɗan nemi dai alfarma a bashi damar ya abin yake a mai bayani. Kawai sai ɗan ɗago kan shi kaɗan sama ya kalle shi, ya yi dariya. Ya ce, "Wallahi akwai sunanta, ba ta iya karantawa ba ne shi yasa." A'a. Sai wannan mutum ya tsaye ce, "Me kake faɗi?"
Ya ce madam wace ita ma yanzu? Sai ya ce ka ji ai abin da na faɗa mako. Ya ce to ka je ka duba in babu sunanta. Ya ce aka ka iya karanta, je ka duba. Wallahi ko da ya je ya duba sai ya ga sunanta, ya ce ba sunanki ba ne nan? Sai ta ce eh ha, ashe shi ne, an ganta shi ne. Sai da Allah irin waɗannan ne su wani wanda ake makur da renforcement, a masa rattrapage, a masa renforcement, ana ta shakata wajen karatun bokon nan. Ba su ne yanzu kwata-kwata, tsarin ne gaba ɗaya yana da buƙatar a dame shi, a cakula shi, a tsari a sake. An zo an sanya Yahudawa cikin tsarurrukan, su kuma sun kawo iskanci da gangan don dai karatun ya lalace. Wasu ce droit de l'enfant, su ne masu kula da haƙƙin ɗan yaro a cikin boko, suna lura duk wanda ya taɓa yaro zai gane kuran shi, don haka in mushe harare yaro bai ji daɗi bai kai shi komisariya, ya kai ƙara, su za su zo su kama mushen su hukunta a mai tara. Da haka ake yi. Su can na da abin da yasa suka yi bokon kirki, wato taimaka masu aka yi ana dukan su, taimaka masu aka yi, duk wanda aka gano shaƙi ne a koɗa shi, a hora shi da kyau. Aka ba mushanni dama 100%. In mushe ba ɗanka kashi, sai ka zo ka mai godiya, wallahi ina godiya akan kulawa da wani ba ya ji, wallahi sai ka zo ka ƙara mai godiya. Amma yanzu da mutane suka lalace suka zama masu kwakwale irin na Yahudawa, ko makwabcinka ya harare ɗanka sai ka zo kun yi bala'i. Eh wai in makwabcinka, makwabci da makwabci zai zo ya tsawata ma ɗanka, sai ga yanzu kai sa ka nayi, ina ruwanka, ɗanka ne. Kai ba ma wai makwabcinka ba, wallahi ko cikin jininku, cikin jini guda, fami ɗaya, za ka ga wane bai isa ba ya ɗan wane magana. In kawai to sai an yi bala'i, wannan zumuntai sai ta tarwace. Saboda me? Saboda yanzu mun zama wasu kalan mutane. To école ƙin ce gaba ɗaya take buƙatar a dame ta, a sake zubawa ga buhu, a kasa ta da kyau, a sake mata tsari. Amma ba wani cours de renforcement bane ba. Wannan ƴan lakwal ƙin na yanzu wanda kana masu cours suna hararan ka. Shi yanzu wanda duk in ka je in mushe zo yana ƙoƙarin sai ya sha wahala. Shi yasa wani yamma Shauƙi martani. Ka san Shauƙi ya ce qum lil muallimi waffihi tabjila kada al muallimu an yakuna rasula. A'alimta ashrafa aw ajalla min alladhi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Subhanaka allahumma khayra muallimin allamta bil qalami al qurun al ula. Har zuwa ƙarshen abubuwan da Shauƙi yake faɗi ko? To sai wani ya zo ya ce Shauƙi ya ƙulu wa ma dara bi musibati qum lil muallimi waffihi tabjila. Uq'ud fadaituka hal yakuna mubajjalan man kana lin nasha'i as-sighari khalila. Wa yakadu yuqliquni al-amiru biqawlihi kada al-muallimu an yakuna rasula. Law jarraba at-ta'lima Shawqi sa'atan laqada al-hayata jahalatan wa khumula. Lakin usahhihu ghaltatan nahwiyatan mathalan wa attakhidhu al-kitaba dalila wa aghusu fi ash-shi'r al-qadim fa antaqi ma laysa mubtadalan wala mabdhula wa akadu ab'athu Sibawayhi min al-bila wa dhawihi min ahli al-qurun al-ula. Fa ara himaran ba'da dhalika kullihi rafa'a al-mudafa ilayhi wal maf'ula. La ta'jabu in suhtu yawman sayhatan wa waqa'tu ma bayna al-bunuki qatila. Ya man yuridu al-intihara wajadtahu innal mu'allima la ya'ishu tawila. Wannan ya ma Shauƙi martani akan abin da yake faɗi, da dai kawai yayi ne shi ma saboda nishaɗi da raha. Amma abin da yake faɗi, yana faɗin irin yanda karantarwa ta lalace ta taɓarɓare yanzu. Ya ce sai mushe ya bi dare, in mushen nahawu ne ko, ya bi dare ya binciko littattafai irin a wato shi'irul qadim, ya ta buga misali, ya ta kawo misalai na shu'ara'ul qudama, ya ta buga misalai yanda dai zai zo ya haska a gano da kyau, ya shiga cikin Qur'ani ya tsakulo ayoyi. Ya ce har ya kusa tado Sibawaihi ma daga kwanan shi na kabari. Ya ce sai ya ƙare duka wannan ƙoƙarin wajen ya tsara lesson da kyau, ya zo ya ba da cours da kyau. Amma baya ƙare wahalar shi sai ya ga wani jaki ya yi rafa'a ga mudafun ilaihi da maf'ulun bihi. Ya ce to wannan ai kaga sai in mutu kenan in da bakin ciki. Ƙarshe dai ya ce ya man yuridul intihara, ya kai wanda yake son ƙunar bakin wake. Ya ce ba sai ka je ka ana makanka ba mama ba, kai ka zama mushe. Innal mu'allima la ya'ishu tawila. Don haka ‘yan uwa, lokuta na vacances lokuta ne masu tsada, gwalagwalai ne ga 'ya'yan musulmi. Wallahi tallahi 'ya'yan musulmi a yanzu zamaninmu da kuma rayuwar da muke ba su da wata dama cikakka ta karanta addinin su cikin vacances.
Da haka mai hankali, uba mai hankali, uwa mai hankali, ya kamata kuma 'ya'yanku tsari, ba ku tura su ba vacances. In vacances ma kuke so ko za su je ziyara, ku bari su je cikin lokacin da ake école, su ɗauki rana 2 ko 3 su je su dawo. In kuma duk kuna ganin darajar école da mutuncin école da tsarkinta ya kai ita lamisasa ce, ba a taɓa ta, to ya kamata a ce ku bari cikin ɗan congé nan da ake ɗauka na kwana 10 su je su yi abin da za su yi. Amma wannan lokutan na vacances babu abin da ya dace cikin shi kawai ɗan musulmi ya tsaya karanci addinin shi. Babu abin da ya dace da haka. Mu yanzu muna fama da wannan a cikin makarantunmu na Islamiyya. Sai ga yaro yana da ƙwazon karatu, yana da hazaƙa, wallahi zai iya haddace Ƙur'ani. Ka san wani yaro, malami yana iya hasashen cewa wannan zai haddace Ƙur'ani. To an gano yana iyawa, amma saboda wato wasu uwaye ba su ƙyale 'ya'yansu sai sun tura su vacances. Kawai da vacances ya zo, muna ganin dama ta samu ta a mai tsari ya haddace Ƙur'ani, sai a ce a vacances za ya. Zaka sai a tura shi. To ya za ka yi? Ba kai ka haihe shi ba. Ya ce vacances za ya. Wani uban ko an kira shi an kwatanta mai bai gane ba. Ya ce wallahi da yake wasu kakannin shi ne can wurin ko wani waye waye, sai ya kawo wasu ababe. In ya je kamin ya dawo shi kenan komi ya zube kuma an koma zero zero. To a cikin vacances kin nan, don kusan ana ribantar lokacin vacances kin nan a cikin ayyukan alkhairi da yawa. Mun gwada ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wallahi yaranmu a makaranta izu 20 suke hardacewa cikin vacances. Duk wanda in dai yaro ya sabka, in dai ya sabka ya zo vacances a nan wurin kuma ya iya karanta Alkur'ani da kyau, wallahi izu 20 yake hardacewa. Wannan raggo kenan a tsarin da muke yi. Wanda kuma yake da ƙwazo wallahi yana hardace 30. Kuma kakkai dibin har da ranke-ranke ta wasa, har da ta gaskiya lahiyayya. To yanzu irin wannan garaɓasai mutum sai ya tahi vacances ya barta. Ya tahi vacances ya barta. Don haka ya dace yanda kuka ga cewa babu damar 'ya'yanku su karanta addini, to in vacances ya zo ku ba su wannan damai. Inda za ku barin su cikin vacances ƙin, ku ba da su 100% su yi karatun, to da watakila wancan giɓin an cike shi. Amma sai zamana wani 'ya'yan nashi kamar 'ya'yan tumaki ne, ya mance da cewa tsakaninka da Allah uba, tsakaninka da Allah, 'ya'yanka maza da mata waɗanda suke kai kawo suna shebaɗa suna tamɓele bisa titi, ka sake su baka damu ba, wai kai uban nema ne ka waɗannan ƙaro. In ka huta tun da sahe ba ma ka da lokacin dawowa gidanka sai da daddare. In ka dawo ka shige gida shi kenan kawai. Babu ruwanka 'ya'yanka me suke yi, tare da wa suke, ina suke zuwa. Tsakaninka da Allah, wannan amana da Allah ya ce ya ɗora a wuyanka, tsare ta ne kake haka nan? Shine tsarewar da kake mata. Kai yanzu baka jin kumya a zo alkiyama Allah tambaye ka amanar da ya baka, ka ce to Allah ka san mu 'yan kasuwa ne, da sassahe in muka tashi tun da sahe muka tahi, shikenan kuma ba ma mu da lokacin dawowa gida balle mu san abin da suke shibkawa. Tsakaninka da Allah amsa da zaka ba Allah kenan? Ko kuma ka ce kai nomau ne, in ka je gona tun da sahe to shikenan. ‘Ya'yanka waɗanda kake tara su a cikin gida, wato kana da antenna, kowace irin tasha a duniyan nan ana iya kamawa, sai ka bar su ka zuba masa ido. Kai in ka shigo gida sai dai ka hudda riga ka zauna da gajeren wando. Malam zuru ne. Babu ruwanka da abin da ke zuwa yana dawowa. Tsakaninka da Allah su kalli abin da suka ga dama. Wannan shine amanar da Allah ya ɗora ma ta kula da ‘ya'ya, tsare ta kenan. Cewa ka bar su su kalli abin da suke so, wai su za su kamo ma abin da suke so su kalla. Kai, ya kamata telan nan da abubuwan kalle-kallen nan kowa hudda su daga cikin gidan shi. Ya kamata musulmi mu, wallahi tallahi cuta ce. Dama ko can makamai ne na yaƙi na Yahudawa suka halbo, da suka halbo kuma ba su tsaya ko ina ba sai cikin ɗakunan. Kaka ga wannan in yaƙi ne lalle an halbe ka ga ciki. Makamai ne dama. Duk waɗannan abubuwan na kalle-kalle wallahi tallahi makamai ne na yaƙi. Shirya su aka yi da gangan saboda yaƙi. To kuma yaƙin nasara ake ci. Duk yanda zaka ce wa kai kana kiyayewa, ai kai waye waye, ai dai dole sai an ga wuyan wata mace cikin telan ko? To a musulunci ya halatta a ga wuyan wata? Ko mun kiyayewar da kake, ko ma menene kake yi? Ka gaya mana a dokar Allah ya ba to amma kaddara ka zura mata ido, wata mace ce take labarai wai kana kallanta. Kaga mu a nan telan mu ta Niger ba a ma labarai, mata ba su isa ba su yi labarai da hijabi ko? Ban sani ba da yake yanzu abubuwan sun fara canzawa. Allah ƙara canza mu da alheri.
Mace kawai sai dai ta zo da ‘yan kafaɗunta kamar hitila, wikil wikil, je aka ce kaza da kaza da kaza. Wata ma sai ka je wani kalmar ita Bahaushe ya ce ubanta Bahaushe ne, ba su san komai ba gidansu sai Hausa, wata kalma ta gagare ta faɗi da Hausa saboda lalacewa da ɓartaya. In tana horon shi tana girgizar kafaɗu kamar tana tamnar wani abu mai zaƙi. Amma in ta ɗauko yaranta ta da yake excuse moi ba iya waye ba, ita haɗawa da ba da uzuri. Don haka ya kamata uba ya san amana da take bisa kanshi. ‘Ya'yanka ka tsara su lalle lalle za su amfana. In ka ƙi kai karatun ne ba ka son su yi, ba ka shirya ‘ya'yanka su zamo suna da alaƙa da addini ba, to don Allah ka ɗan yi ɗan dama dama, ko kasuwanci ne ka sanya su, ko wani abu wanda zai amfane su ne ka sanya su. Kamar yadda cikin maganar Malam Ismail ya ba da shawaran cewa ya kamata duk wanda yake boko a haɗa mai da sana'a. To wallahi mu ko da ma can da ba a yanzu bokon mu ta kai wannan matakin. Da in mutum yana boko, wanda ke hanzu wasu ba su daina ba, in yana boko ko noma ba a tura shi, wanda uwayen shi da noma ne suke ci da gidan, uban shi baya da wani abu wanda ya dogara gare shi kamar noma. Amma sai ga in dan boko ne ana ka nawa ne, wata ma kakai za ta dora daure mai gindi, aku ƙyale mani shi kana shi wannan dan boko ne, ba zai je gona ba, haka zai lalace ya girma bai iya noma ba. Kuma gidansu babu abin da suka gada suke takama da shi kamar noman nan. Yanzu wannan daidai ne. To ai ko abokan ma wasu noman suke karanta. To yanzu zamana ya karanci noman dama ko can tun yana ƙarami an koya mai, ya kware ya goge. Kaga yanzu duk wasu abubuwa idawa ne zai ko. Amma ya zamana wani dan boko sai ka ji ya karanta ɓangaren noma, ya karanta ɓangaren noma ga takarda, amma an ka kawo shi ka tsare shi a gona sai dai ya fasa ma kuka, babu abin da zai yi. To ya kamata yanzu tun da bokon ta fara kware mamu gurin baya, an fara samun mutum ya yi bokon ya kai digiri na ƙarshe, gashi da diploma amma na kyabce-kyabce ya kasa samun aiki ko na jikka 50 a wata. Tun da bokon ta fara wurzo mu, ta fara watsi da mu, idan can ba mu ji kira ba, to ya kamata yanzu mu ji kira. Mu gano cewa ba a dogaro ga boko. Dama tun can farko abin da ake faɗi, in gaba ɗayan mu kowa ya ce boko za ya yi, wallahi abin ba ya yi. Ai Allah da ya tsara rayuwa dama ya tsara wani ya zama manomi, wani ya zama ɗan kasuwa, wani ya zama mai aikin hannu, wani ya zama waye. Dole haka nan ne rayuwa take daɗi. Amma yanzu mu irin tsarin mu so muke wai kowa ma kawai ɗan boko ne, kowa ɗan boko, kuma so yake in ya ƙare kawai gwamnati ta ɗauke shi aiki. Wace irin gwamnati ce wannan wanda za ta ɗauki duniya aiki haka? Wallahi ba ta iyawa. Wannan ɗan yawa yawan da kuke ganin an fara yi ma gwamnati sai ma a gaba. In dai muka ci gaba da irin wannan tsarin cewa kowa yana boko ne kawai dan gwamnati ta ɗauke shi aiki. Boko a irin zamanin mu yanzu ana boko kawai dan kai ya buɗe a waye, ka iya karantawa da rubutawa, shikenan ka je ka nemi wata haraka ta neman kuɗi. Kamar yadda malam ya ce an taɓa kuɗi ne da boko, ba kuɗi da boko. Duk wanda ka gani ya zama mai arziki da boko to ɓarawo ne. Kakka tambayi kowa, kawai ɓarawo ne. Domin in kai kalkil ɗin salar ɗin shi, ko da yana cikin manya masu ɗaukan miliyan 1, to sharjikin shi fa na gida shi kuma. Ya za a iya gina gida irin wannan tafkeken wanda yake kamar ya nishi? Ya za ka gan shi da mota wadda kamar ta, wato wadda za ka ganta kamar ta cira sama? Ya za kawai ɓarawo ne, yana da hanyoyin shi na hada-hada, yana rubuta ciki, yana cin hanci da cin huska, yana haɗawa da babakere, yana cutar gwamnati, yana cutar bayan Allah, ta nan ne zai haɗa ya hada-hada. Yawanci haka nan ne 'yan bokon suke. Kai yanzu yana da wahala ma ka ji wanda yake harakan shi harakar gwamnati. Shi sa ni wani bi nake cewa akwai ma'aikatan gwamnati, akwai mahaukatan gwamnati. Wallahi akwai ma'aikaci, akwai mahaukaci. Domin wani mutum in ka ji irin mugun abin da yake gumawa da cutar da yake, kai ka san gaba ma'aikaci ba ne, mahaukaci ne. Mahaukaci ne, ba ma'aikaci ba ne ba. Yanzu akwai wanda aka bani labari, shi waɗanda suke ƙasan shi ana ba su wato duk wata aikin su yini suke suna aiki, yini suke ba hutu suna aiki, amma a kowane yini jikka da 50 ake ba su a wannan aikin nasu. Wa ke ba su jikka da 50? Shi ogan. Shi kuma haƙiƙanin abin da gwamnati take ba su a wata jikka 15 kowa ake ba shi a yini. A yini jikka 15, amma shi yake zabce sauran jikka nawa? Sauran jikka 13 da rabi da dala 50 duka shi kaɗai yake ɗaukewa, sai ya ba su jikka da 50 50, kuma su ta mai godiya. Kuma Allah ya sa ma nasu albarka, shi kuma Allah ya ɗebe ma nashi albarka. Kamin ƙarshen wata kaga sai ya koma yana ƙabce-ƙabce yana cin bashi. To yanzu tsakani da Allah, wannan Misali ne guda daga cikin dubbai. Na rantse da Allah, yawancin ma'aikatan gwamnati haka nan ne suke aiki yanzu. Wallahi tallahi, yawancin ma'aikatan gwamnati haka nan ne aikin su yake, musamman manya daga cikin su wanda suka samu. Sai sa kowa haram yake ci. Kai mamaki ga 'yan iska sun yawa da ɗiyan banza. Ya za a yi ɗan kama kana ci da shi da dukiya haram tun yana ƙarami ya girma, kuma kai ka sani sarai? Domin mu yanzu muke da musulman da suna da imani kowane ɓangare, amma ba su da imani ɓangaren dukiya. Kowane ɓangare za ka same shi lahiya lau, hatta ɗabi'un shi da mu'amalan shi komi daidai, amma ɓangaren kuɗi baka gaya mai Allah yarda. Da ka gaya mai wannan za a haida ya dariya, to Allah Allah taimake mu da gyara. Kawai shi kan ne ya ci gaba da iskancin shi. Yanzu wannan wanda in mutum 200 ne kasan shi misali, duka ya zazzabce ma kowa cikin su jikka 13.5 da dala 50, ya ba su nawa kenan shi kaɗai? Haka zai haɗa. Kuma in ka bincika sai ka tarda shi salaire kin shi ya lullumka nasu, saboda shi ne babba, nashi ya lullumka nasu, amma kuma ya zo ya cuce su. To hakan nan ne yanzu mutane suke. Irin wannan bokon ba a, wato cin halal ma sai yayi wuya, cin halal sai yayi wuya. Saboda haka ƴan uwa, duk wanda ya kai ɗan shi makarantar boko, in kai kafinta ne, ka koya mai yanda ake kujera, ka koya mai yanda ake gado, ka koya mai aikin nan na kafinta ya kware sosai. Wallahi akwai yiwuwar shi ne zai amfane shi ba bokon ba. Idan kai manomi ne, ka koya mai noman nan, kakka yi wasa, kar wani wato shirme ya ruɗe ka kace a wai dan boko ne, HD ne, ya za a sa shi noma? Tilasta mai yayi noman nan, ko ba ya so, yana gunguni, yana tsuki, bai jin daɗi. Wata rana kana kabari zai ma addu'a. Wallahi ya ce, kai, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ma babanmu rahama, Allah mai gafara. Saboda zai gano cewa inda ka bar shi da bokon da zai na nan ya bi masu shan shayi, sai dai garan farar akwai samfuran, ko ba ka suke ba? Yadda wanda ya gani garan farar ne shi, saboda samfuran ya zama dan maula. To amma inda a ce duk wanda ya sa ɗan shi école, abin da kake yi ya ma za a kai ka rena abin da shi ka rayu har ka haiho wannan ɗan, wai ka gani wai ba to inda muka cuci kanmu kenan. Ɗan kasuwa in ya sa ɗan shi école, to bai da alaka da kasuwa shi wannan ɗan. In ma ya gan shi ya fara ce, ni na saka, na san da kasuwancin na kai ka boko, bokon nake son ka yi. Ya kai ma bokon ne yanzu. Sai zama na yanzu in duk ɗan ma'aikacin ka ga mutum ƙwararre ne wajen aikin hannu, ya ƙware, a nan ya ci abinci, a nan ya yi aure, a nan ya haihu, a nan ya samu, amma yanzu wai bakin cikin ma ɗan shi ya koyi wannan aikin yake, shi ke wani kaskanci ne. Ya ce ma kaskanci ne. Ai kaskanci shine ka girma kana da diploma, baka da aikin komi, kuma gwamnati bata ɗauke ka aiki ba, kuma kai baka da fasaha. Wai boko ce ya yi karatu, sai ka ji wani ma ɓangaren abin da ya karanta wanda kai tsaye za a je a yi ne a ƙasa. Amma saboda mi? Saboda dakushewa da ci ba, yanzu yana nan yayi zuru, in gwamnati bata ɗauke shi aiki ba, to zai lissafi watakila ya zama ɗan kidnapping, ko ya zama ɓarawo, ko ya zama macuci, ko ya ƙyarƙyaro. Kamar wasu 'yan boko da aka ce sun yi boko sun ƙare, gwamnati bata ɗauke su aiki ba, suka rasa yanda za su, dala na ba su sha'awa. Ƙarshe sai suka zo suka yi shawara kawai bari su je su yi cuta su samu kuɗi. Tunda da ilimin shi, mutum da ilimin shi, ko ilimin duniya gare ka, in dai ka rasa yanda za ka yi, ba zama za ka yi macuci ba. Kuma cutar mai ilimi ba ɗaya bace da cutar jahili. Ka ba ko mai ilimi in zai sata, don Allah irin ta jahili yake yi? Kam ilimi in zai sata gaba ɗaya ke kwashewa, kuma sai a ta bincike da shi ma za a ɗora taya mutane bincike saboda ilimin shi. Sai ya sata kuma da shi ake kama wajen bincike. Ko baka san yanzu cikin wanda gwamnati take ɗauka ba su je su yi binciken barayi akwai barayi? Wallahi shi yana cikin wanda sun ci kuɗin ƙasa, kuma sai a ɗauke shi wanda za su binciken wanda suka ci kuɗin ƙasa, kuma ya je a yi ta aiki. To haka nan ne in mutum yana da ilimi sai ya yi swata, ya yi cuta, kuma a yi ɗora taya mutane neman abin da ya sata. To haka wannan HDN kin, bayan sun gama karatunsu suka rasa aiki, sai suka sama ma kansu aiki. Da suka yi tunani wa ya kamata su ƙwara, suka ga bari dai su yi mai ɗan sauƙi-sauƙi, su je gidan giya. Da suka zo gidan giya, sai suka je suka aro mota ta alfarma, suka kowa sanya kaya irin costume costume kin nan da basu basu kin nan da ake sanyawa, suka sa, suka sha shiri kamar manyan ma'aikata. Ko da suka duro, suka nemi wanda yake kula da wannan bariki, suka ce, wato mu wata projet ce wadda muna da wasu ayyuka. To yanzu dai a taƙaice babban abin da muke so cikin waɗannan kwanukan kwankwalatai ne muke so, waɗannan waɗanda ake yaddawa. Muna da halaka da wasu turawa wanda mu in mun samu su muke tura ma. To kwanan nan sun ce za su turo a ɗauki kwankwalatai, suna son kwankwalatai masu yawa, tailamomi suke so da yawa na kwankwalatai.
Saboda ku gaggauta tarawa, duk kwankwalati guda za mu saye shi kadago. A'a, wannan mutum ya ga wata haraka ta buɗe, kwankwalatin nan na banza da ake yaddawa cikin shara, duk ƙwara ɗaya kadago. Kawai sai ya ɗora tantara kwankwalatan nan, kuma ya ɗora sanya yara na unguwa a je a nemo mashi kwankwalatai. Shi duk kwankwalati guda zai saye shi ‘yan baka ga yara. Ga shi ma haraka ta buɗe. To yanzu ƙarshe su suka je suna samu kwankwalatan suna baka yara na kawo mashi. Su suke zuwa yanzu in suka je suka ta samu kwankwalatan da yawa, sai su baka yara abubuwa su ce ku je wuri kaza ana sayan kwankwalati, sai su kawo mai. Sai da ya tara kwankwalatai shirgi guda suna ta kawo mai. Da aka ɗauki ɗan lokaci kaɗan sai suka ƙara dawowa da irin wannan shiga, suka ƙara kwatanta mashi cewa wallahi mutanen nan sun nuna ashe ma abin da muka ce ya lullumka abin da suke buƙata. Suna da buƙatar kwankwalatan nan sosai, limkin ma abin da muka faɗi maku. Saboda haka don Allah, yau wannan ne kaɗai ka tara? Kai, ya kamata a ƙara ƙoƙari wajen tara su. Za mu zo nan da 'yan kwanakai kaɗan za mu turo a kwashe su, kuma za a yi lissafi duk abin da ƙarshe suka ƙara tahiyansu, suka ƙara mai kuzari wajen ƙara sayan kwankwalatai. Su ma suka je suka ƙara ƙwazo wajen nema. Sai daga baya kwankwalatan sun yawa, duk in sun zo sai su mai wasu maganganu. Har yanzu dai bai ga kuɗi sun fara shigowa hannun shi ba, ko da ɗan abansu ne, sai ya fara shakku, kai, anya fa abin nan ba akwai matsala ba kam. In suka zo suka ce mai an ƙara buƙata, mu mun ma ƙara ma kaza, da ƙadago muka ce yanzu duk kwankwalati ɗaya ma dala 10 za mu sai, shi ma sai ya ƙara ma yara farashi. A ta nema wa yanzu da ya baka baka, yanzu dala 3 3. Ƙarshe sai ya je ya yi declare wajen police, ya ce kai shi akwai wani abu da yake faruwa, gaskiya bai gane ba, kuɗin shi dai sun ƙare wajen kwankwalatai kaji kaji. Shikenan police kin sai suka yi enquête, suka kama waɗannan matasa. Da aka kama su aka yi bincike, sai aka tar da HDN ne, sun yi karatu, gwamnati ta ƙi ɗaukan su aiki. Sun yi sun yi su ba su samu aiki ba, shine suka sama wa kansu aiki. To kaji yanda ake koma yanzu ƙarshe in dai ba a koyi sana'a ba. Saboda haka in babanka makeri ne, kar kai girman kai, ko da shi ya ce kai dan boko ne, kar ka yarda da wannan. Wallahi ka dage ka koyi tukunya, ka koyi yanda ake wannan sana'a. Wallahi tana yiwa iya tukunya ya hudda ka kunya, ya zama sanadiyar taimakonka da kuma hudda ka daga cikin kuncin rayuwa. Amma yanzu yawanci dan boko, dan Allah ka gaya mana, dan boko mai in yi university ya ƙare sai ya yi mi kuma? Bai iya kera ko tulu, babu abin da yake ya gama. Yanzu sai dai ya dawo kawai ya ta karyata kowa, da 'yan horon shi ya ce bai iya ba. Duk wanda ya horon shi ya ce kai bai iya ba, ya fota, ai ba haka ake cewa ba, ya saba ma conjugaison, ya saba ma grammaire, yayi waye. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Zan dakata a nan, na tsawaita bayani. Abin da na faɗi daidai Allah ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ya gafarta mai nuna musu mu gyara na.